Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa. Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To jama'a masu kallo da sauraron, barkanmu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Zauren Dimokuraɗiyya. Zauren Dimokuraɗiyya ne har kullum shiri ne wanda yake zuwa muku daga Dimokuraɗiyya TV. Yakan je ne ya zanta da 'yan takarkaru waɗanda aka tura su ko kuma wakilan da kuka tura su domin jin wainar da ake toyawa a inda kuka tura su wakilci, ko kuma masu fashin baki akan al'amuran da ya shafi siyasa. A yau dai Zauren Dimokuraɗiyya ta yi tattaki ne ta je wurin wani ɗan takara wanda ba za ku ji sunan shi a bakina ba. Za ku ji sunansa daga bakinsa. Ku biyo ni tare da ni Zainab Idris domin jin yadda zantawar tamu ta kasance.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Abdulrahman Haruna, amma an fi sani na da Ali Chakis. Kuma ni an haife ni ne a mazaɓar Kawo, sannan kuma a nan na girma, a nan na yi wayo, kuma har yanzu a nan gurin nake. Sai dai kuma ni Allah ya taimake ni ya sa a gundumar Kawo ni mahaifana ko kuma mazaunina guda uku ne. Ni haifaffen ɗan Kawo ne, kuma ina zaune a Kawo, a nan gidana ɗayan yake. Sannan kuma ina da gida a unguwar Dosa, a nan nake zaune da ɗaya matan tawa. Sannan kuma a Badrawa na fara wayo, don a nan Badrawa aka haifi mamana, kuma a nan aka yaye ni. To kaga ni na zama ba dual sim ba ne, na zama sim guda uku ne.
Kawo yanzu, ko za ka iya gaya mana wani matakai ka taka kafin yanzu haka?
Kamar yadda mai magana take magana, mu Allah ya sa ba wai mun jima ba ne sosai akan harkar siyasa, amma akan rayuwa kuma na wa'yansu sai ka ga shekarun ya ɗan jima. Saboda na shiga siyasa ne a 1996, a lokacin ban san komai ba don ni bana siyasa a lokacin. Ina da wayansu yayyi a Kawo, su suka zo suka same ni a shagon ɗinkin babana, suka gaya ma babanmu cewar suna so su sa Ali ya shiga siyasa. Sai ce to shi ba zai deciding ɗin fate ɗin yaron shi ba, amma ga Ali nan, Ali ka je ka same su ku tattauna akan maganar da suka tambaye ka. Shikenan suka same ni muka tattauna, suka ce suna so ne in yi takara a cikin matasan Kawo, an ɗauke ni ɗaya daga ciki wanda zan yi takarar delegate a lokacin jam'iyyar Zero Party, domin lokacin babu jam'iyya, a lokacin wani Zero Party ne. To a lokacin ne aka gaya mana bai wuce kwana sati ɗaya ba. Haka nan dai ban san ya aka yi ba ma, aka kai mu filin makarantar LEA Kawo. A nan ne ashe a lokacin za a yi zaɓe ne na 30 delegate. A kowane mazaɓa akwai 30 delegate. So an raba Kawon kashi uku ne. Akwai center ɗaya, nan ne LEA Kawo. Sai akwai center ɗaya a Dalek Barracks. Sai akwai center ɗaya a unguwan Dosa. Lokacin mazaɓar Kawo tana haɗe ne da mazaɓan unguwan Dosa. To a lokacin da muka zo nan center mu LEA Kawo, na yi takara da wayansu iyayenmu da yayyinmu da kuma irinmu haka, mun kusan 10. To amma da taimakon Allah, a lokacin matasan Kawo Allah ya sa muna da yawa. Zai yi wuya tun daga Zaria Road, farkon layin Kawo, har zuwa Makarfi Road, Kawo, ƙwaryan Kawo kenan, babu gidan da babu abokina. Tun daga Lalan Zaria Road Zuwa Jimbo Macilin Tires. Babu gidan da bana shiga, kuma babu gidan da babu abokina, har zuwa Makarfi Road. Yawancinsu kuma mun yi islamiyoyi tare da su, wayansunsu kuma mun yi LEA Kawo tare da su. To abin ban mamaki, da ban taɓa harkar siyasa ba, da muka je gurin, to layi na ya fi duk wani wanda ya takara a wannan makarantar primary school na LEA Kawo. To daga lokacin sai na zama ɗaya daga cikin 30 delegate ɗin. Bayan haka aka zo aka ƙara haɗuwa a LEA Kawo, aka ɗauko na can centern, aka ɗauko na can centern, aka haɗa. To a lokacin sai aka samu matsala a centern Unguwan Dosa, aka yi rigima. Sai kawai muka samu center guda biyu, da Kawo, LEA Kawo da Dalet Barracks. To a lokacin ne kuma muka ƙara haɗuwa a the same makarantar LEA Kawo, aka ce a cikin mu 20 nan za a ƙara tantancewa a zaɓa delegate kuma again guda 10. To a cikin mu 20 dai Allah ya ba da hikima dai aka san abin da aka yi, a ƙara zaɓa na ɗaya daga cikin delegate ɗin guda 10. To daga nan ne aka haɗa mu delegate na Kawo ward, duka sauran ward ɗin dai 12 muka haɗu, shine muka zaɓa ɗan takarar ciyaman a lokacin, wanda kuma Allah ya ba mu a lokacin shine ana ce mishi Sani Suleiman. To lokacin kenan na fara siyasa. Sai daga baya kuma wannan lokacin ya wuce, sai aka ƙirƙiro da wayansu kuma jam'iyyu guda biyar lokacin 1999. Aka ƙirƙiro da wannan jam'iyyun. A kafin lokacin akwai wani jam'iyya da aka ƙirƙiro da su, DPM da wayansu jam'iyyu haka nan. A lokacin zan yi takarar kansila, domin abokananmu suka ce in yi takarar kansila, don lokacin ana sha'awar matasa su yi takara. To gaskiyar magana, shekaru na bai kai 25 ba a lokacin, don akwai doka da ta ce sai ka kai shekara 25. To a lokacin ban yi ba, sai aka wuce wannan era din, sai aka zo 1999, shine aka ƙirƙiro da jam'iyyu guda biyar. A nan muka zo aka yi takara, na ci primary election. A kuma wannan lokacin na kusa in ci zaɓen, saboda ba zan manta ba, lokacin babu wayan tangarahu, babu cell phone. Duk an gama zaɓe, ni kuma ina Rafin Guza a Rigan Fulani. Bayan shekara 3 nan shine aka zo aka yi zaɓe 2004 zuwa 2007. Da taimakon Allah aka buga wannan zaɓen, sai Allah ya bani sa'a na zama kansilan Kawo. Kuma a lokacin ba zan taɓa manta ba, muna da ƙananan shekaru a lokacin. Aka zo aka ce ana neman shugabanci na ƙungiyar kansiloli. Ni na ma tafi yawo na ma muna wayansu abubuwan, don akwai wayansu yayyinmu suna takara. Akwai ɗaya ana ce mishi Manir Garba Waziri, shine kansilan Unguwan Dosa lokacin. Sai na ce, kai, ni ba zan yi takarar ciyaman ɗin nan ba, saboda yayana na takara. Amma ka san yanayin siyasa. Akwai wani taro da muka je na wakilce kansilolin jihar Kaduna. Kawai sauran kansilolin mazaɓu na wayansu ƙananan hukumomi suka ce su allambaran Ali Chakis suke so. Ba su ma iya faɗan Ali Chakis ɗin ba. Ana a kowa Ali Chakis, wani abu makamancin haka. So daga baya kuma aka zo aka zaɓe ni, sai na zama shugaban kansilolin jihar Kaduna. Kuma da muka je national aka ƙara zaɓana, na zama shugaban kansilolin Northwest Zone na arewacin Nigeria. To daga nan kuma na gama shekara na 3, sai kuma Allah ya ƙara ba mu sa'a muka ƙara neman kujera 2008. Kuma Allah ya bani sa'a na ci wannan zaɓen, na ƙara zama kansila. So ban yi shekara ɗaya da watanni ba masu kyau, sai mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a lokacin, Jibril Lawal Tafida, shine mataimakin Shehu Giant, sai shi sai ya resigning ɗin kujeran shi. To a lokacin a cikin mu 12 ni kaɗai ne na yi tazarci. So shi ne kawai Shehu Giant ya ce to, da wayan iyaye da suka roƙa alfarma, tunda shi Jibril Lawan Tafida ɗan mazaɓar Kawo ne inda nake wakilta. Sai aka ce to ba sai an ɓata lokaci ba, a ɗauko ni a bani vice chairman. Ni ma na yi resigning daga kansilan Kawo, sannan aka bani vice chairman, aka sake zaɓe a mazaɓar Kawo. Da taimakon Allah kuma jam'iyyar mu a lokacin muka ci wannan zaɓen. Jam'iyyar PDP, a nan na fara siyasa na Na jam'iyya a 1999. So muna na a PDP, muna duk abubuwan da ya kamata a yi na siyasa, mu ci zaɓe ko ba za mu ci ba, matakai kala-kala. Aka zo 2011, aka yi zaɓe, wa'yansu gurare aka mai da zaɓen ya zama rigima, saboda a lokacin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a lokacin ba musulmi ba ne, a ɗaya jam'iyyar kuma musulmi ne. To lokacin da aka PDP ta ci zaɓe, to sai hankalin mutane ya tashi. Duk yawancin 'yan PDP manya a lokacin aka je gidajensu, wayansu aka yi musu duka, wayansu suka gudu, wayansu kuma ƙona musu gidaje. Amma mu da taimakon Allah, sai Allah ya kaddara aka kare min gidana ba ƙona ba. Amma na yi gudun hijira a barikin sojoji, na yi kusan sati ɗaya. Wannan hijiran nan ba zan taɓa manta ba. Dalilin da ba zan taɓa manta ba, ina da amini, abokina, ana ce mishi Malam Isa, Allah ya gafarta mishi. Abokina ne, ba shi da lafiya. A lokacin an sa curfew saboda ana ta faɗa, ya zo ya rasu. Haka nan nema abokananmu magana, aka ɗauko gawan. Ina ji ina gani ban iya shigowa Kawo ba. Waya dai ake ta yi har aka ɗauko gawan shi, aka je aka birne shi. Allah ya mishi rahama. Shi yasa ba zan taɓa manta da wannan hijiran ba. Muna nan sai mutanen Kawo da kewaye suka ce, to fa maganan Allah, in dai za mu ci gaba da harkar siyasa ne, to su ne suke zaɓe, saboda haka ba sa son jam'iyyar PDP, saboda haka mu fitar daga wannan jam'iyyar. A lokacin ba na fita daga jam'iyyar PDP ba ne dan ba na so. Mutanen da muke takara, da taimakon Allah ta sanadiyarsu mu ci zaɓe, su suka ce, jama'a da muke wakilta, su suka ce a fita daga jam'iyyar nan. To shine sai muka koma PDP Tawariya, mun fara shirye-shiryen barin jam'iyyar kenan.
To a lokacin, ban katse ka ba, me yasa ba za ku fahimtar da al'ummar ku cewa ba ai in har za ka yi zaɓe, ba za ka yi zaɓe ne na jam'iyya ba, za ka yi zaɓe ne na mutum, cancantan mutumin da kasancewa zai kawo maka ci gaba a gundumar da kake?
Mutane hankalinsu ya tashi. Kamar yadda na gaya miki, an haife ni a Kawo, na girma a Kawo, na yi komai a Kawo. Duk makarantun da na yi day schools ne. Tafiyoyin da nake yi duka ban yin sati ɗaya mai kyau ko kwana 10, ban taɓa sati 2 ba na Kawo. Amma mutanen ne wanda ba su nemi shawara na ba suka zo gidana za su duke ni ko za su ƙona min gida. Still yan uwanmu ne ai, wayansu a cikin Kawon ne, wayansu daga wajen Kawon.
Watan a lokacin saboda sun riga
Saboda sun riga sun fusata, ba sa son jam'iyyar. Shine da taimakon Allah kuma the same mutanen aka kakkare da taimakon Allah.
Yanzu idan Allah Ubangiji ya baka nasara ka koma kan kujera, akwai wani sabon ci gaba ne, wasu abubuwa da kake ƙoƙarin zaka kawo ma saɓanin wanda ka kawo?
Wato abin da nake so ki gane, dama idan ba wani hukuncin Ubangiji ba, 4 years ba zai sa ka gama programs ɗin da kake yi ba. 4 years ɗin da aka bani na farko, da taimakon Allah, dukkan mazaɓin nan guda biyar da nake wakilta, babu mazaɓan da ba mu yi aiki ba. An yi aikin tituna, mun sa an gyara makarantun primary schools, mun sa an sa kujeru a primary schools, mun sa an gyara secondary schools, mun sa an sa kujeru a secondary schools, mun sa an kawo computers a secondary schools, mun sa an yi borehole. Allah ya bamu, za mu ci gaba daga inda aka sa wannan project ɗin da ba a gama ba, sannan kuma a koyansu kuma za mu ƙirƙiro da shi.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Honorable Aliyu Haruna, wanda aka fi sani da Chakis, ɗan takarar majalisar jihar Kaduna na Kawo constituency. Duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu, za ku iya subscribe YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV. Shafin mu ta Facebook kuma Dimokuraɗiyya. Shafin mu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa.
Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya.
A dan ƙasa, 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 dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, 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 ƙasa.